Ya sallama ya shigo. Ta wurga tsakuwar 'yar carafken sama, ta ɗaga idanta kawai sai ta ga Kasim tsaye yana kallonta yana murmushi. Dan haka sai ta sauri ta ajiye ta ruga zuwa ɗakinta. Ta faɗa kan ƙaramin gadonta na ƙarfe, ta dafe ƙirji tana dariyar farin ciki da 'yar fargaba a ƙasan zuciyarta. Kasim ya dubi su Gamba ya ce, kin yi sallah kuwa? Yake ta 'yar carafke haka? Hassana ta ce, ni dai na yi. Gamba ta ce, ƙarya ne, Safiya ce kawai ta yi. Hassana ta ce, ba gara ni ba, ai ina yi, ke yaushe rabanki da sallan ma? Kasim ya ce, ya isa haka, ku tashi ku je ku yi sallah. Duk wanda ake bin bashin sallah ya rama, ku zo nan na ba ku tsaraba. Suka ce to, suka miƙe suna murna. Suna fita Kasim ya shiga ɗakin, har lokacin Safiya na kan gado tana jin motsin shigowar Kasim, ta tura fuskar ta jikin fulo tana jin kunya. Kasim ya zauna a gefen gadon. Safe safe kenan, yanzu ke har kin manta da abin da na gaya miki. Na fi son ki bambanta da matan da ke cikin gidan nan. Yanzu ina amfanin zaman ki a haka ba riga. Ni da na so na ganki cikin tsafta da kwalliya, kin zauna kina ta wasa gida kaca kaca, ke ma din baki kintsa kanki ba. Safiya ta dan buɗe fuskarta. Ai ban san zaka dawo yau ba. Kasim ya ce, ai ita tsafta ba sai ina nan zaki dinga yi ba, ko ina nan ko bana nan ina so ta zame miki jiki. Su Gamba ne suka shigo da gudu. Mun zo karɓar tsaraba. Ya kalle su kawai dan ya san idan zai shekara yana cewa su dinga nutsuwa ba za su ji ba. Ƙarshe ma su faɗa wa iyayensu ya dame su da faɗa su kare masa tas. Ya sauke ajiyar zuciya ya janyo jakarsa a tamfaci ya ɗinko kowace riga da zani da ɗan kwali. Sai iyayensu ɗan kwali mai disco da takalmi silifas kowace aka bata. Mai kuɗi ce ta samu cewa madalla mun gode, amma Gamba da Hassana fita suka yi da gudu kawai suna murna. Safiya ta ɗebo ruwa a randarta mai sanyi ta ajiye a gaban Kasim. Ya dube ta ya ce, Safiya, komai ya fita daga kaina. Ganin gidan nan a hargitse ba zan iya shan ruwan ba. Zan je gidan su Talle, babban wansa, wanda shine da a inda suke yanzu. Da za a yi bikin Kasim ne ya tashi ya koma ɗaya gidan da matar ƙaninsa suke ciki. Yace Kasim ɗin ya zauna a cikin gidan nasu. Hakan ya yi wa Malam Ishaku daɗi domin shi ma ya fi son Kasim ɗin a kusa da shi. Kasim na fita Safiya ta dafe kumatunta da hannuwanta, ko tsefe kanta da ya tsufa ba ta yi ba, wanda saboda tsufa har ba iya ganin tsagar kitson ko kuma share tsakar gidan da ya cika da ganyen bishiyar dalbejiya da kayan ciye-ciye. Ta ɗauko abin tsifar kai sai ta ajiye don ta san za ta ɗauki lokaci kafin ta gama. Ɗakinta ne kawai tsaf, tunda shi ma ba shigarsa take yi ba da rana, in dai ba ruwa ake ba, ba ta shiga ta zauna, kuma tana share shi ta gyara gadajenta, don haka shi tsaf yake. Ta ɗauki tsintsiya ta fara share tsakar gidan, sai ta ga yayi tas ko tsinke ba ƙasa. Sannan ta janyo ruwa a rijiya ta cika bokiti ta shiga wanka. Ta ɓata lokaci sosai tana darje jikinta. Lokacin da ta fito iska na kaɗawa sosai. Kwantaccen hadari ne taso. Ta sauri ta shiga ɗakin da gudu kada kura ta baɗe ta. Kasim yana kwance akan tabarma yana duba wani littafi. Ta shiga ta janyo kayan kwalliyarta tana shafawa. Kasim ya miƙe zaune ya sakala hannayensa jikin kafafuwansa ya ƙura Safiya ido. Fatar ta yi haske ta yi mulmul da ita. Gaskiya abin da mamaki, sai dai ko akwai abin da ya canza Safiyar tasa cikin sauri haka? Tana sana cewa ita Kasim yake kallo, amma bata yadda ta haɗa ido da shi ba, gudun kare saukan mata da jin nauyinsa. Ita kam ta yi shirin faranta masa rai sosai. Ta ji kunyar yadda ya dawo ya same ta. Ta ci gaba da shafa fatar ta mai mai ƙanshi, ta ɗauko fankeke ta shafa, ta ɗauko kwalli ta shafa, ta ɗauko gazal. Kasim ya ce, ya isa haka, kada ki ɓata fuskar ki da baki. Kin ga gashin giranki baki ne wuluk mai sheki, ba sai kin ƙara masa baki ba. Ta ajiye gazal ɗin ta ɗauko jambaki ta shafa a leɓanta. Kasim ya matso sosai ya karɓi madubin hannunta ya ajiye a gefe, ya ɗauki wani kyalle da take shafa hoda ya ce, bari na gyara miki jambakin. A shagwaba Safiya ta ce, a'a, ni ka banni na gyara abina. Kasim ya murmushi, to shikenan na barki, amma kin yadda na nuna miki yanda zaki? Ta ɗaga kai ya dinga nuna mata inda jambakin ya barbazo gefen leɓanta. Ta goge ta ɗauko jagira za ta yi dishi-dishin baki, ya riƙe hannunta. Zaki ɓata kwalle ki Safiya. Ta ce, ni dai ka banni dan Allah, in ban da kai Kasim, wai ma ina ruwan namiji da kwalliyar mata ne. Yace, ina son na bambanta ki da kwalliyar yan garin nan. Da ƙyar yadda ta yi ɗigo ɗaya a gefen haɓarta, ya kwaso mata kayan da ya bayar aka ɗinko mata daga birni. Ta soma ƙoƙarin sawa, da ƙyar rigar ta shiga daga ƙirji ta kama ta sosai. Safiya ta yi kyau fiye da zatonsa, sai dai ya yi mamakin yadda rigar ta kama ta sosai. Ya ce, Safiya, me kike ci haka?
Kin canja da yawa. Dubi yadda kike kiba sosai. Zo ki gaya mu me yake faruwa, menene wannan sirri? Safiya ta saurin rufe fuskarta saboda nauyin kalamansa. Safiya, kada ki ɓoye mu, faɗa mu menene yake faruwa. Ta sanya hannuwanta ta sunkuyar da kanta. Ita kanta tana cikin damuwa kuma ta rasa wanda ya kamata ta gayawa, tunda Kasim ya gargaɗe ta ya ta riƙe sirrinta. Ta ce ni ma ban san abin da ya same ni, haka na ga ina kumbura. Kasim ya ce to jikinki yana ciwo ne? Ta girgiza kai. Dama a gida kina al'ada ne? Ta ce eh, ina yi, sau 4 ne a gida na zo nan. Kasim ya ce a nan fa? Tafiya ta ce tun ranar kamuna da ne wankan tsarki ban kuma yi ba. Kasim ya murmushi. A jikinki fa babu inda yake miki ciwo? Ta ce ba inda yake mun ciwo. Ya ce abinci fa kina iya ci? Ta dariya, sosai ma, har na fi da cin abinci, har ɗumaman tuwo ci nake, ko ban ɗumama ba ma ci nake. Idan na tashi daga bacci da yunwa nake tashi, haka nake ci, shi yasa kullum sai na aika wa innani ta kawo min tuwo, na fi jin daɗin nata. Kasim ya dariya. Kice har innani kuke cinye tuwo? Safiya ta ce ni da wa muke ci? Ni fa kaɗai nake cin abina. Su baya sun tsani tuwo, mamaki na ma suke yi idan sun ga na sa kwanon tuwo a gaban na ci. In kaga sun ci tuwo to yunwa ce ta kama su. Kasim ya ta dariya tunda ya san har lokacin Safiya bata gane abin da yake nufi ba. Ta bi shi da kallo yana dariya, ta ce kai kuma sai ka sa mutum a gaba kai ta dariya, ni fa ba na son haka. Me abin dariya kuma? Ta murguɗa baki. Kasim ya sauri ya rufe bakinsa da hannu ya ce a yi haƙuri, tunda ba a son na yi dariya a mai ɗaukar. Safiya ta murmushi, to gaya mun me kake wa dariya a jikina? Ya nuna cikinta da ɗan yatsansa. Ita ma ta dubi cikin. Me a cikin nawa da ya baka dariya? Kasim ya ce ɗana ne a ciki, wanda kika kasa ganewa da shi har sai da na gano shi. Shine abin da yake ban dariya kawai. Safiya ta bi shi da wani irin kallo na rashin fahimta abin da yake faɗa, sannan ta miƙe tsaye sosai ta ɗaga rigarta, shafaffen cikinta ya bayyana. Ta ce duba ka gani, ina ciki yake anan? Ya kalli cikin nata kawai yana murmushi. Ta saki riga ta ce ba ni da komai, a ina ma zan yi ciki? Kai kamata ma a yi wa dariya, sau ɗaya kawai ka shigo min sai kuma ne ciki. Ta kwashe da dariya. Lalle ma Kasim ya ga dai da gaske Safiya ba ta yadda ba, sai ya ƙyale ta ya barta ta ne masa dariya. Shi kuma ya shiga tattalinta da nuna mata zallar ƙaunarsa har ta saki jikinta da shi sosai. Ko da yaushe ɓangaren su a kulle yake. Kasim na koyar da ita abubuwan da yake so, har karatun boko da rubutu yake koyar da ita. Idan kaga Kasim ya fita to masallaci zashi. Wannan ya janyo yawaita tsegumi a cikin gidan. Tun kafin Kasim ya dawo suka kula da jikin Safiya, suka sa ido suna jiran Kasim ɗin ya gani da idansa ya ɗauki matakai domin sun san ba cikinsa ba ne, tunda suna ganin bai kusanci Safiya ba. Amma sai suka ji shiru, sai ma wani garkame ƙofar suke yi kawai, yana wuni a gida tare da ita. Wata rana Kasim da Safiya suna idar da alwala, Safiya ta ɗauko masa tarbinsa ta rako shi har bakin ƙofa, ta miƙa masa ta ce masa a da lafiya, ta rufo ƙofar. Duk abin da suke akan idan su Sade da Lantana suke wannan abubuwa. Kasim yana fita waje suka sa taɓarya a turmi. Sade ta ce ke ni fa ina ganin wannan wawan bai kula da jikin yarinyar nan ba. Lantana ta ce haka ne fa, kin san ko da ma can Kasim ba wani wayan kirki ne da shi ba, bai fiye sa ido akan abubuwa ba, amma banni da shi yanzu zan gaya masa a yi ta ta kare, mu ga ƙarshen rashin kunyarta da fitsara. Yarinya ta iya karuwanci, har wani rakon shi take kamar za ta cinye shi. Nan gaba ma masallacin hana shi zuwa za ta yi, fitinanniya kawai sha sha sha. Sade ta riƙe haɓa. A muna ganin karuwanci a gidan nan, banni da ita, ni zan tona asirinta, in ji Lantana. Kasim ya dawo daga masallaci zai shiga ɓangaren sa. Lantana ta kiransa ya bi ta ɗakinta ya durkusa ta ce dama wani abu muka gani a gidan nan, na san kai yaro ne ba lalle ne ka gane wasu abubuwan ba. Baka fi wata biyu ba da tafiya muka ga bullowar ciki a jikin Safiya. Duk ɓoye-ɓoyen da take sai da muka gani. Ko tsakar gidan nan ba ta son fitowa saboda rashin gaskiya. Ta san ta shigo da ciki gidan nan. Kasim ya saurin cewa a'a inna ba da shi ta shigo ba. Lantana ta ce ka ji sakaran banza, to ya aka yi ta samu ciki bayan kwanan ka ɗaya a garin nan ranar buɗe kai, kuma a ɗakin Habibu ka kwana, babu wata alamar da ta nuna ka kwana da Safiya, ko kuma kana nufin a kwana 20 ɗin nan da ka dawo har cikin ya shiga ya bayyana kansa. Na gaya maka tun bayan tafiyarka muka gani tana da shiga ciki.
Zai yi magana Lantana ta ce, tashi ni ka bani wuri shashasha kawai, bari malam ya shigo gida. In kuma a kwararo kai mata sai ka faɗa masa. Ta yi fice wata cikin fusata. Kasim ransa ya ɓaci sosai, ya koma ɓangarensa ya tarar da Safiya a kwance, bacci ya so ma ɗaukarta, sai so ma jin tausayinta. Komai aka ce wa Safiya shin ya janyo mata, tunda shi ya takura ta kuma ya hana ta bayyana abin da ke tsakaninsu. Gashi ana neman sheganta musu ciki. Kai Allah ka raba mu da jahilci da talauci, ya faɗa a sarari. Murya babansa ya je yana kiransa, ya miƙe da sauri ya fita, ya tarar da shi a zaune a katon soron gidan, yana zaune a kan buzunsa inda ya saba zama. Kasim ya durƙusa a gabansa. Malam Isyaku ya ce, zama za ka yi sosai. Wata magana na jorin Lantana mara daɗin ji, wai matarka da ciki ta shigo gidan nan. Kasim ya goge gumin da yake to masa a saman goshinsa, ya ce da babansa, ni ma yanzu nan da na dawo daga masallaci take gaya min. Ya sunkuyar da kansa yana ɗan zane a kan ƙasa. Kace ni dai abin da na sani Safiya bata shigo da ciki gidan nan ba, cikin a nan ta same shi. Domin ya shiru yana jin nauyin kalaman da yake shirin faɗa. Malam Isyaku ya ce, magana za ka yi sosai domin a samu hanyar da za a warware matsalar cikin sauƙi. Ni kaina na yi mamaki domin yarinyar nan a gaban mu ta taso, ko sa Haulatu da na haifa ta fi su nutsuwa da kamun kai. Shi yasa da na ji magana auren ku na yi farin ciki ƙwarai da gaske. Kasim ya samu ƙarfin gwiwa ya gyara zama, sun koyar da kansa ƙasa ya ce, ta ranar buɗar kai na shiga ɗakinta, kuma ni na roƙe ta da kada ta yi wani motsin da zai janyo hankalin jama'a gidan nan ɓangaren namu, domin ni ba na son abubuwan al'adar da ake tunda komai sirri ne tsakanin mata da miji, bai kamata a dinga yayata ba. Kuma ni ma za a ga kamar na yi rashin kunya. Tun daga ranar buɗar kai na je wurinta, shi ya sa muka rufe komai, kuma tun wancan lokacin ne ta samu ciki. Ita kanta da na gaya mata tana da ciki ba ta yadda ba, har yanzu ma ba ta san tana da shi ba. Malam Isyaku ya ce, tashi ka je ka ci gaba da kula da matarka, Allah ya muku albarka. Amin baba, ji Kasim zuciyarsa ta fes. Salantana suna zaune a tsakar gida suna jiran hukuncin da Malam Isyaku zai yanke wa Safiya. Suna ganin Kasim ya shiga ɓangaren sa sai suka dinga leƙe ta katanga. Dama haka suke, ba ga su yaran gidan ba, ba ga iyayen ba. Da zarar Kasim ya shiga ɓangaren sa sun dinga leƙe kenan, balle yau da suke sa ran alakaɗa Safiya shegen duka a yi waje da ita, su kuma su mata atile har ƙofa gidan iyayenta, ana mata waƙar ta yi cikin shege. Har Kasim ya shigo tana ta baccinta, ya zauna kusa da kafarta, ya kama 'yan yatsun kafar ta yana ja a hankali, ta buɗe idonta tana kallon sa, ya ce a tashi daga bacci haka, la'asar ta yi. Ta koma za ta kwanta, ya ce Allah tashi zaki tunda yamma ta yi, ko so kike ki tashi da ciwon ka? Da za mu yi matashin daga kanta yana dariya, ta bi shi da gudu suka shiga cikin ɗaki. Lantana ta dubi Sade, ke me zan gani haka? Ko malam ɗin bai yi masa magana ba, ki duba ma wani sakarci da suke yi, babu ma abin da ya dame su. Atika da ke zaune tana kallon su suna leƙe tana bakace tace, ku dai wahala ba ta ishe ku ba, ku zauna kuna leƙen ƴaƴan cikin ku, ba ko kunya kuna cikin abin da bai shafe ku ba, saboda Allah. Lantana ta ce, eh ke ce dai bai shafe ki ba, tunda ko dan tsuntsu baki haifa ba, balle ai miki gori ma. Atika ta ce ai haƙuri, abin bai kai na gorin haihuwa ba, nufi ne na Allah, kuma ba ku kuka ba kanku ba, Allah ne ya ba ku. Ni ma da bai bani ba, ba wani abu ne masa bai hana ni, kuma ba na fitar da rai da samun rahamarsa. Ta haɗa tsabar da take baka cewa za ta bar wurin. Sade ta ce, uwar tsari, ai mu ma ba mu hana ki haihuwa ba, sha sha sha. Bata tanka masa ba, ta shiga ɗakinta. Da daddare Malam Isiyaku ya shigo gidan yana cin abinci. Lantana ta ce, Malam ya magana yarinyar nan ne Safiya? Bai tanka mata ba har sai da ya gama cin abincinsa ya kiran su gaba ɗaya ya ce, na yi magana da Kasim da kansa ya tabbatar min da cewa shi ne ya so masanin Safiya ya mace, kuma daren da aka yi buɗar kai ya shiga ɗakinta, saboda irin rashin hankalin nan naku ya sirrinta komai da matarsa, ranar rabo ya shiga. Saboda haka duk wacce ta sake sheginta wa Kasim ɗa a bakin aurenta. Magana malam ta kaɗa su sosai, musamman Sade da Lantana. Atika kuwa cewa ta yi, malam ayi haƙuri, idan ma da tunani mutum da matarsa ai ba sai an shiga tsakaninsu ba, idan da matsala shi da kansa zai magana. Allah ya sauke ta lafiya. Amin Atika da Malam Isaku. Lantana ku sai ta hau share hawaye.
Tana cewa ai da ma tun Kasim yana ɗan ƙarami ake nuna masa iyakacinta a kansa, tunda ba ita ta haife shi ba. Sade ku cewa ta yi, to malam, daga gyara kayanka sai ya zama sauke mu raba. To ko kwarto Safiya za ta shigo da shi gidan nan, ba za ka ji a bakin mu ba. Malam Isa ya ce.